Assalamu alaikum.
Min wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yallaɓai, sunana Ordinary Ahmad Isa.
Barka barka da yamma.
Yawa, muna kai tsaye nan daga gidan rediyon ƙwato 'yancin al'umma, karrama su da martaba su. Wato Human Rights Radio and Television.
Na'am.
Sunan shirin Brekete Family Arewa.
Na'am.
Kai kuma sunan kafa?
Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda na jihar Kano.
Tsakani da Allah, duk wanda yake arewa ya ce bai san bawan Allah nan ba, ƙarya yake. Kuma yana ƙoƙari ko baya yi? In kun ga yana ƙoƙari, a tafa mishi. Allah Ubangiji ya yi mishi sutura duniya da lahira. Allah ya fishe shi jin kunya duniya da ta lahira. Tsakani da Allah, idan masu kakakin 'yan sanda na jihohi suna rabin rabin aikin da bawan Allah nan ke yi, wallahi da ba haka ba. Allah ya saka mishi da alkhairi. Abdullahi Kiyawa.
Na ranka da dai.
Akwai wata baiwa Allah da za mu turo mun ta ma biyo hanya.
Na'am.
Wanda mijinta yake gidan tsara maza, yake bursuna. A kan a yadda ta ba mu labari, an mishi ƙazafin shi ya kashe wani ɗan daba da ya zo ya soka mata wuƙa ya sare ta wani lokaci can baya.
Na'am.
To da Allah muna son ku sake faɗaɗa bincike domin a ba mai gaskiya gaskiyansa, a ba mai rashin gaskiya rashin gaskiyansa.
To a ranka da kamar yadda ka faɗa, da na ga labarin da farko, abin da na yi tukunna sai na yi yunkuri na tura mai girma kwamishinan 'yan sanda da DCCID ɗinmu.
Na'am.
Wanda kuma sai na tura wa DPO na can garin karamar hukumar Tudun wanda muka gani, na ce a yi ƙoƙari a binciko wanda yake tsin.
Na'am.
Bayan an binciko wanda yake tsin da IPO ɗin, sai muka ce ya zo daga can garin da nisa Tudun Wada zuwa cikin gari.
Na'am.
Muka saurare shi, ya ce eh, case ɗin an bincike shi kuma an kawo CID har an kai kotu.
Na'am.
Yasa sai na nemi namban ku, na samu ta dan hajiya wanda na kira shi, mun yi magana da shi, na ce da Allah ya haƙuri a turo ta.
Na'am.
Saboda nan ya kamata a ce mu saboda su waɗanda mun saurari IPO, to in ba wurin ta muka saurari abin daga wurin ta ba, ba za mu gane komai da komai, tunda akwai case file a nan, akwai IPO da ya case ɗin a Bompai. To insha Allah za mu haɗa komai, duk binciken da muka yi kuma za mu sanar da ku. Idan abin da ta faɗa gaskiya ne, to kaga abu ne da daga ofis za a rubuta wa ita kanta ministry ta justice ta jiha, kotu a rubuta mata a ɗauko case ɗin domin a ƙara faɗaɗa bincike. Idan kuma abubuwan da ta faɗa ne daban, sannan kuma kowa za mu haɗa insha Allah. Kuma wannan yadda ne maganar nan da ku kai tsaye zan sanar da kwamishinan 'yan sanda, ya ma riga ya ba da umarnin mu saurara kuma mu abin da ya kamata mu sanar da shi insha Allah. Nan ba matsala in Allah yadda.
To Allah ya saka da alkhairi, ku tafa mishi. Sannan akwai ƙarar da aka kawo, muna kan bincike a matsayin mu nan. Idan muka karkare za mu jawo hukumar 'yan sanda da ma'aikatan lafiya da sauransu. Ƙorafi ne wanda aka kawo wanda ya jibanci asibitin Malam Aminu Kano, wata baiwa Allah da ta ce an sace mata mahaifa, an cire mata mahaifa ba da izininta ba, ba da izinin mijinta ba, ba tare da ba. Amma abin da ya sa ban mu kirawo ko a zancen ba tukunna, muna kan bincike a hankali, muna bibiyan abin, muna tambayan mijin, yana ba mu labaran da ya sani da waɗanda yake cewa ya mance da waɗanda ya tuna. Muna bibiya. Sannan sauran mutanen da aka kirawo sunayensu a wannan ba'asin duk za mu bincike su, sannan mu tattara a binciken da muka yi mu turo muku ainihin ita bai wannan baiwa Allah da lauyoyinmu da za mu bata domin a bincike abin. Sannan ma'aikatar lafiya ita ma za mu sa ta binciki al'amarin.
To ranka, insha Allah wannan bayanin da kai ka ɗauka cewa ko yadda kuke abubuwan nan duka 'yan jihar Kano suna bibiyar ku gaskiya. Don mu ma muna bibiya kuma alhamdulillah a shirye muke duk lokacin da kuka gama binciken, in abin ya kama da cewa dole akwai abin da aka ga cewa a doka laifi ne, in Allah da kowa ya za mu yi aiki ba kan shi in Allah da
To Allah ya saka da alkhairi, ku tafa mishi. Da Allah Kiyawa, kafin ka wuce, wayar da nake da lambar abokin aikinka na Kaduna na baro shi a cikin ƙaramin ofis ina, kuma ba na son in tashi in shiga. Don Allah ko za ka turo min na Kaduna?
Yanzu kuwa ranka dai, yanzu yanzu kuwa.
Ku tafa mishi don Allah. Hai, Allah ya saka mishi da alkhairi. Wayo Allah na, da haka ake aikin ɗan sanda da jimawa, da yanzu ba haka ba. Ɗan hajiya, me za ka ce? Wannan kiyawan Allah ya kiyaye mana shi.
Amin.
Wai yana ƙoƙari. Yana ƙoƙari.